Tattaunawa ko kuma muƙabala tsakanin sha'iran nan guda biyu, Shehu Mai Tajul Izzi da kuma Usman Mai Dubun Isa, ta ɗauki hankalin al'ummar musulman duniya, inda alƙalai daga cikin malamai waɗanda suka halarci wannan muƙabala suka kalli abubuwa da dama a cikin wannan muƙabala tsakanin sha'iran guda biyu. An dai ta kawo hujjoji tsakanin masu muƙabalar ko kuma masu tattaunawa domin fahimtar da juna. Amma sai dai daga ƙarshe kuma alƙalin wannan muƙabala ya nemi da a gaisa tsakanin sha'iran guda biyu, sai dai Usman Mai Dubun Isa ya turje, ya ƙi gaisawa da Malam Shehu Mai Tajul Izzi, inda ya ce ba zai gaisa da shi ba har sai ya fahimce shi akan maganar da yake yi masa. Inda Shehu Mai Tajul Izzi ya miƙa wa Usman Mai Dubun Isa hannu, inda ya ƙi gaisawa da shi. Tun da farko dai an fara muƙabalar ne da kawo hujjoji daga ɓangarorin masu tattaunawar.
Musannafin shi aka samar da wannan hadisi da isnadin shi, shine Abdulrazak As-San'ani a cikin musannafi na shi wanda yake mafkudi. Na biyu akwai Imamul Baihaqi, ya mutu a yayi wafati a shekara ta 458. Ya kawo shi a cikin littafinsa Dalailin Nubuwa, inda ya bayani mai tsawo akan hadisin kuma ya gaba, wanda in mun zo za a buɗe abin da ya shafi magana akan hadisi, sai mu tattauna akan abin da su suka magana kai. Sai wanda malam ya kawo shine Imam na Suyuɗi, ya rasu a hijira ta 911. Amma kafin mai gaba, ina so a nan in fara haska wa Malam Usman wata ka'ida ta malaman hadisi. Shi malamin hadisi, mako ce malaman hadisi, musamman ɓangaren jarhi da ta'adili ko sahahawa ko da'afawa, akwai malaman da su malaman hadisi suka ce idan suka yi magana akan hadisi, to ko hadisi yana da isnadi ko bai da isnadi, wannan hadisin za a tashe shi. Misali kamar irin Imam Bukhari, Imam Muslim, bin Hajar al-Asqalani, Imam na Ahmad bin Hanbal. Waɗannan malaman idan suka da'afa hadisi ko suka sahaha hadisi, to wannan hadisin ingantacce ne. In kuma da'afa shi suka yi, to mai rauni ne. Da haka idan suka zo suka kawo hadisi, wani na ƙasansu ya zo ya saba musu, to a nan ana aiwatar da tarjihi ne, wanda in mala ya san ka'idar abin da ake cewa tarjihi a cikin, to afuwa, ayi afuwa, wa ana gabatar da, ana yin tarjihi ne idan aka yi muƙarana tsakanin malami wanda yake ya yi magana akan na ƙasansa ko na samansa. An fahimta?
Masu saurare su sani, wannan gabar da aka yi gaba ce mai girman gaske, wacce kafirci ne a tsakanin yadda da kuma imani. Da aka mu bari bayan za a gaisa har sai wallahi har sai wannan matsalar an fahimce ta yadda ya kamata, saboda akwai abubuwa da na gani kafin na taho. Kwarai kuwa. Wani Allah ba ai na zo ne kawai da in karanta iya wannan bayanan mutum da na shigo kuma na yi sallama.
Malam Usman, kai Idan mutanen da yawa, kana ji Malam Usman,
Kana ji malam? Da haka mas'alar nan babbar mas'ala ce da ta shafi imani da rashin sa.
Kallon ku a cikin wannan
Da haka insha Allah idan an ci gaba da zuwa ƙarshen ta, to za a kai lokacin da za a rubuta juna. In an fahimta.
Ba rubuwa ba, gaisawa za ku, saboda masu sauraron ku.
Ai mun uzuri, ai mun afuwa.
In mun kula a nan akan
In aka ji za a fahimci lokacin da za a fahimci yadda abin yake.
Wato Malam Ali, ka fahimta mai dalili suna da mabiya da yawa.
Wannan in an je ƙarshen mas'alar da bayanan da suke kunshe da ita,
Kowa a cikin zai tsammanin ko wani abu a tsakaninsu.
Babban lamari.
Amma yanzu kowa ya yi magana.
A yanzu tunda an bujuro da bayanai, to maganar gaisuwa babu.
sallama. To su gaisa mana.